Mawaƙiyar siyasa ce ni, kuma in ya kama waƙar soyayya, suna, biki, duk wannan ina yin sa. Da farko dai sunana Aisha Aliyu, amma an fi kirana da Humaira. To, yadda na fara waƙar siyasa, wani oganmu ne na je ofis ɗinsa haka, sai ce mun yana neman dai wacce za ta ɗora masa aiki, bata samu ba, sai ce da Allah tun da ban samu wacce za ta ɗora mun ba, ki taho mana ki ɗan ɗora mun, ki taho ki rera mun kenan. Ni ko na zauna kamar wasa, kuma waƙa ce ta siyasa, kamar wasa dai a haka na tafi da al'amarin, kuma sai ya musu daɗi sosai, ya sa har idan yana buƙatar aiki haka ko yaran ofis suna buƙatar amshi, zai kira ni kuma in zo in ɗora musu. Ta waƙar soyayya, dalilin da ya sa na fara yin ta, akwai wani bawan Allah ne da ya mun kyautar waya. To da ya mun kyautar wannan wayan, ba abin da na ji kawai na rera mai waƙa. To a lokacin karin ya zo mun, na ba da aka mun kiɗa na yi masa. Ba zan ce tsoho ba, har yanzu saurayina ne shi. Eh, harkan fim har yanzu dai ban yi wani fim ɗin da duniya za ta san ni ba. Domin yanzu idan ana ɓangaren fina-finai, ko da za a samu, ana samu can inda ba kowa ne zai san da mu ba. Ka san shi wannan al'amarin lokaci ne. To lokacin namu bai yi ba. Idan aka tashi ana samu daga 'yan can, ba lallai ne a gane mu a ciki ba. To gaskiya zan iya ce ma babu shi, abu ɗaya ne. Idan ga su nan dai kana gani a wa'inda kake tare da su suna aiki, sannan sun san kana yi, kuma ba za a saka a ciki ba. Kuma za ka iya ma wa'inda ka san kuna tare da su, za ka ce wane don Allah tunda kuna aiki kaza kun gani ma ina yi, idan aiki ya zo za a iya a taimaka a sani, sai dai ka gansu suna aikinsu ba tare da an saka ba. To ni abin da yake bani mamaki har yanzu, abin da na kasa ganewa a masana'antar Kannywood, menene yake sa a sa mace a aiki? Menene wannan dalilin da zai sa a ɗauke ki a sa ki a aiki ko a fita a yi aiki da ke? Shine wannan har yanzu na kasa ganewa. Gaskiya bana ce ba, ni kawai abin da nake tunani ba zan iya cewa komai ba, saboda hanya ce. Kuma duk wani hanyar da na san za a iya sa mace a harkar fim, to ina da wannan hanya. Amma kaga har yanzu ni ba wani aiki da na yi da aka sanni a ciki. To ni dai abin da zan yi alfahari da shi ɓangare ce ta waƙar siyasa. Don tun ina wakan na koyo, ina dai waƙar da gata nan dai za a kai wa mutumin, kuma gaskiya ina samun alfarma a wannan. Don a harkar waƙa ina ci ina sha. Don matakin da nake kai yanzu ma, kafin na yi wa mutum waƙa yakan ɗauki wasu kuɗi ya bani kafin na yi masa. Wasu sa mun alkawari, wasu kuma nan take, wani kuma sai daga baya ya kira ni a sallame ni. Gaskiya ta wannan ɓangaren bani da matsala, saboda ko da ɗora abu na yi sai ka gani ana ta mun fatan alkhairi. Wasu su ce Allah ya raba ki da duniya lafiya, wasu ce Allah ya baki miji na gari. Ban taɓa fuskantar kalubalen da zaka ga mutum ya maida maka martani mara daɗi ba. Gaskiya ba abin da zan iya cewa, saboda aure kamar shi ma kamar lokaci ne. So na sha in yi alkawarin aure in sa abin a raina, kuma sai kaga abin ba zai yiwu ba. Sai na tsaya na tantance in ce wannan zan tsaya da shi in aure sa, to sai kaga abin ya zo ya lalace. Kawai sai na mika al'amarin ga Ubangiji. Sakona na ƙarshe shine abin da zan ce ina wa masoya fatan alkhairi, sannan kuma ina gode wa Premier Radio da ta bani wannan daman har.
Har na zo na faɗi ra'ayina domin al'umma su ji ni. Ina godiya sosai.